Ziyarar zuwa kafofin yaɗa labarai wadda sabuwar shugabar ƙungiyar shugabannin kafafen yaɗa labarai ta ƙasa ta kai, ta yi ta ne da nufin gabatar da kanta ga shugabansu tare da neman goyon baya da haɗin kai da nufin cimma burin da aka sanya a gaba. A jawabinta, yayin da ta jagoranci tawagar ma'aikatan kafafen yaɗa labarai zuwa babban ofishin tashar talabijin ta NTA da ke Abuja, Hajiya Sa'a Ibrahim ta nemi ci gaba da samun goyon baya da haɗin kai kamar wanda ta samu daga gare su a lokacin babban taron ƙungiyar wanda ya yi sanadiyyar zaɓarta a matsayin sabuwar shugabar ƙungiyar ta ƙasa. Hajiya Sa'a Ibrahim ta bayyana cewa ta yanke shawarar ziyartar Darakta Janar ɗin na NTA domin a cewar ta kafin a zaɓe ta gidan talabijin na NTA shi ke kan gaba wajen jagorantar harkokin ƙungiyar, inda ta ƙara da cewa sun yi namijin ƙoƙari a lokacin shugabancinsu, don haka ne ma ta ziyarci tashar domin neman shawarwari wanda za su taimaka mata wajen ciyar da ƙungiyar gaba. Ta ci gaba da cewa mai riƙe da muƙamin shugabancin tashar ta NTA Yakubu Ibn Muhammad ya taka muhimmiyar rawa wajen ciyar da harkokin ƙungiyar gaba a dukkanin faɗin ƙasar nan. Da yake mayar da jawabi, manajan darakta na gidan talabijin na NTA na ƙasa Yakubu Ibn Muhammad ya taya Hajiya Sa'a Ibrahim murna bisa zaɓarta da aka yi a matsayin shugaba ta 13 kuma mace ta farko da ta shugabanci ƙungiyar a matakin ƙasa. Ya bayar da tabbacin samun goyon bayansa wajen ganin cewa ta samu nasara a lokacin zangon shugabancinta. A wani labarin kuma, shugaban ƙungiyar ta shugabannin kafafen yaɗa labarai ta ƙasa Hajiya Sa'a Ibrahim ta kai makamanciyar wannan ziyara zuwa babban ofishin hukumar kula da harkokin kafafen yaɗa labarai ta ƙasa. Hajiya Sa'a Ibrahim ta bayyana cewa shugabancin na son tattaunawa da na hukumar domin alaƙar su ta ƙara wanzuwa. Dangane da batun lasisi na sabbin tsarin yaɗa labarai kuwa, shugaban kira ta yi da a sabunta tare da rage kuɗin da kafafen yaɗa labarai suke biya. Da yake bayar da jawabi, Darakta Janar na hukumar ta NBC Mr. Modibbo ya taya ta murna tare da bata tabbacin duba buƙatar ta da nufin bunƙasa harkokin kafafen yaɗa labarai a Najeriya. Haka kuma Mr. Modibbo ya ɗauki lokaci mai tsawo yana jawabi kan dalilin da ya sanya har yau ba a gama shirin aiwatar da sabon tsarin yaɗa labarai a ƙasar nan ba. In za a iya tunawa cewa sabuwar shugabar ta kai makamanciyar wannan ziyara zuwa tashar AIT da gidan rediyon Najeriya dukkaninsu a babban birnin tarayya. Hafsat Sani Usman, labaran Al-Ihsan TV.